Sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Daga cikin abubuwan da muka muku tanadi, za ku ji cewa batun sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya na zama babbar takaddama tsakanin hukumomin ƙasar da 'yan ƙwadago, bayan da gwamnati ta kafa kwamitin bibiyar aiwatar da shi. Yayin da kuma a Najeriya ake fuskantar hauhawar farashi mafi muni a tarihin ƙasar, babban bankin ƙasar ya nuna damuwa game da yawan kuɗaɗen da ke hannun jama'a da ba sa banki da yawan sai kai kashi 92 cikin 100 na tattalin arzikin ƙasar, labarin da ƙwararru ke bayyana illarsa. Ƙwararru da kuma masana na ci gaba da yin gargaɗin cewa janyewar da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka yi daga ECOWAS zai iya dagula tsare-tsaren bunƙasa tattalin arzikin yankin. To amma bari fara da labaran duniya tare da Muntaka Ahiwa.
DW labarun duniya.
Wata ƙungiya ta ce ficewar ƙasashe uku daga ECOWAS na iya kawo wa ƙasashen Afirka ta Yamma koma baya. Kotun Ƙoli a Najeriya ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Adamawa da ke arewacin ƙasar. Mayakan Huti a Yemen sun yi iƙirarin kai wasu sabbin hare-hare akan jirage na Amurka. Cibiyoyin kula da harkokin saka jari a duniya sun nuna cewa ficewar ƙasashen Burkina Faso da Mali da kuma Nijar daga ƙungiyar raya tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ECOWAS na iya raunata harkokin tattalin arziki a yankin. Guda daga cikin cibiyoyin da ta faɗi hakan dai ita ce ta Moody's Investors Service a cikin wata sanarwar da ta fitar a yau Laraba. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai ƙasashen da ke ƙarƙashin ikon mulkin soja uku a yankin wato gabash yammacin Afirka suka sanar da aniyarsu ta ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Matakin ƙasashen ya biyo bayan takun saƙa ne da ke tsakaninsu da ƙungiyar ta ECOWAS tun bayan hamɓarar da gwamnatocin demokuraɗiyya da suka yi a lokuta daban-daban. Kotun Ƙoli a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa 'yar jam'iyyar APC Aishatu Dahiru Binani ta shigar a gabanta, inda take ƙalubalantar nasarar gwamna Ahmadu Umaru Fintiri na jihar. Kotun ta tabbatar da nasarar gwamna Fintirin ne a zaɓen da ya gabata, ta kuma ce bata gamsu da hujjojin da 'yar takarar ta APC ta gabatar mata ba. Tuni ma dai mataimakiyar gwamna a Adamawa, Farfesa Kaletapwa Farauta, ta nuna jin daɗi da wannan hukuncin tare da nuna buƙatar haɗa ƙarfi domin ciyar da jihar gaba.
Kiranmu dai ga mutanen Adamawa da Najeriya shine yanzu dai mun kai ga ƙarshen duk shari'a. Zo mu haɗa hannu domin mu kawo cin gaba Adamawa State. Adamawa dai tamu ce, ba mu da wata jiha fiye da Adamawa. Saboda haka ko da wace fati ka tsaya da ka yi zaɓe, yanzu dai ga inda Allah ya kawo.
Mataimakiyar gwamna a jihar Adamawa kenan, Farfesa Kaletapwa Farauta. Akalla mutane 400 ne suka mutu sakamakon tsananin yunwa a yankin kuma yankunan Tigray da kuma na Amhara da ke arewacin ƙasar Habasha, inda adadin da aka tattara cikin watannin da suka gabata suka zo bayan wasu rahotannin da suka nuna yadda mazauna yankunan na arewacin ƙasar Habasha suka ba da labarin mutuwar gwamman mutane. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar ta Habasha na musanta cewa wannan adadi na mutanen da aka ce sun salwanta ba haka abin yake ba. Gwamnatin dai ta ce akwai mutum 351 waɗanda yunwa ta halaka a yankin na Tigray, amma kuma cikin tsukin watanni 6. A tsakiyar watan Maris na bara ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya da Amurka suka dakatar da samar da agajin abinci a yankin, bayan gano wani shiri da aka yi na sace abincin da suke samarwa saboda jin kai. To ana shan labaran duniyar da ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na DW. Isra'ila ta ci gaba da lugudan wuta da manyan makaman atilare a yankin kudancin zirin Gaza a wannan Laraba, bayan sanarwar da ta yi cewar ta fara shiga maɓoyar 'yan ƙungiyar Hamas. Cikin 'yan makonnin nan ne dai Isra'ilar ta karkata akalarta Na yaƙi da take yi da mayaƙan Hamas zuwa yankin Khan Yunis wanda ke a kudancin zirin na Gaza. Sabbin hare-haren sun wato salwantar da aƙalla mutum 125 a cewar ma'aikatar lafiya ta yankin Falasɗinu. Daga nasu ɓangare, dakarun Isra'ila sun ce sun kashe mayaƙan Hamas 15 tare ma da kama wasu 10 a samaman da suka kai a maɓoyarsu da jijjifin safiyar wannan Laraba. 'Yan tawayen Hutsi na ƙasar Yemen sun harba makamai masu linzami da dama a kan jiragen yaƙin Amurka waɗanda ke a kan tekun Bahar Maliya. Wannan dai na zuwa ne sa'o'i kalilan bayan Amurka ta sanar da cewa ta kakkaɓo wani makami mai linzamin a kan tekun. Cikin watannin da suka gabata dai, mayaƙan na Houthi da ke adawa da ƙasashen yammacin duniya da Isra'ila sun tsananta farmaki a kan jiragen ruwa na ƙasashen duniya. Hakan ya janyo turjiya daga Amurka da kuma ƙasar Birtaniya musamman, waɗanda ke kai hare-hare na ramuwar gayya. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon a Amurka ta ce mayaƙan na tawaye a wato na Houthi sun kaddamar da hare-hare fiye da 30 a kan jiragen ruwan tun bayan farmakin da suka fara a ranar 19 ga watan Nuwambar bara. To jama'a, ƙarshen labaran duniyar kenan zagaye na farko.
To a gaida Muntaka Yiwa da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Tuma da nan gaba cikin harkokin namu na yau muna tafi da abu namu da ke bibiyar al'amuran da suka shafi mata da ƙananan yara da ma zamantakewa, har ma da shirin darasin rayuwa da ra'ayin matasa. To amma kai tsaye bari mu je ga tarayyar Najeriya, inda batun sabon mafi ƙarancin albashin ma'aikata a Najeriya ke zama babbar takaddama tsakanin hukumomin ƙasar da 'yan kwadago, bayan da gwamnatin ta kafa kwamitin bibiyar aiwatar da shi da nufin bujiro da sabon ƙarin albashi ga ma'aikata, a daidai lokacin da gamayyar ƙungiyar kwadagon ƙasar ke fatan samun abin da zai kai ga daidaita lamuran hauhawar farashin kayayyaki da ma tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta. Daga Abuja, Ubale Musa ya yi mana da ƙarin bayani.
Na kan gaba a cikin tunani na masu aikin tarayyar Najeriya da na zaman yadda hawa ta farashi ta lashe ɗaukacin albashin 'yan aiki cikin ƙasar a halin yanzu. A yayin da mafi ƙarancin albashin ke tsakanin dala Amurka 200 zuwa 500 a da dama na ƙasashen nahiyar Afirka. A cikin tarayyar Najeriya dai mafi ƙarancin albashin bai wuci dala 25 ba. To sai dai kuma daga dukkanin alamu ana shirin gwagwagwa a tsakanin ma'aikatan da gwamnatin da suke wa aiki. Atiku Bagudu dai na zama ministan kasafi da tsara tattalin arzikin tarayyar Najeriya.
Gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago da ƙungiyoyin da ke ɗaukar ma'aikata waɗanda ba na gwamnati ba, duk niyyar su guda: mu yi abin da zai ciyar da Najeriya gaba, mu yi abin da zai amfani jama'a, mu yi abin da zai yiwu. Don haka bana da haufi cewa wannan tsari da aka yi, wanda dama an taɓa yin irin shi, kuma wannan akwai gwamnoni shidda masu wakiltar ɓangarori na Najeriya, akwai ma'aikata, akwai mutane masana waɗanda ke su da gogayya ga wannan. Na tabbatar da wannan basira da haɗin kai za a cimma nasara.
A baya dai masu ƙodagon sun miƙa wa Abuja buƙatar mafi ƙarancin albashi naira 200,000. To sai dai kuma ya zuwa yanzu suna shirin ɗorawa, faɗar Abba Nuhu da ke zaman sakatare na ƙungiyar manyan ma'aikatan ƙasar kuma ɗan kwamitin.
Naira ma ba ta daraja, saboda haka za mu yi bincike ne kwakwara mu ga menene zai iya tallafawa ma'aikaci da matarsa da yara huɗu a wata, kafin mu fito da menene gamayyar ƙungiyar kwadugo za ta nemi gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi su biya ma'aikata a Najeriya.
Ina labarin 200,000 nan ko labarin ƙazan kurege ne?
To ai 200,000 ma, Allah na tuba, yanzu idan ka kasa ta ka cire buhun shinkafa guda ka biya kuɗin makarantun yara, ta ƙare.
Kaiwa zuwa cika buri na a ci ko kuma neman rikici cikin batun albashi. In har tarayya ta iya kaiwa ga biyan mafi ƙarancin albashi naira 30,000 yanzu, jihohin ƙasar da daman gaske sun gaza kaiwa ga aiwatar da shi har yanzu. Bala Abdulkadir Muhammad na zaman gwamnan Bauchi da kuma ce 'yan yatsu na zaman daban cikin batun albashi a tsakanin jihohin.
Arzikinmu ba iri ɗaya ba ne, kuma rayuwarmu ma ba iri ɗaya ba, amma wannan hubbasa gaskiya ya zo mana abu mai daɗi, tun da dama mu a jihohi muna ƙoƙari mu ga cewa mun taimaka wa ma'aikata sun yi rayuwa mai inganci.
Saboda ka 'yan ma'aikata kada su tsammani abin da aka biya a Lagos ko Kano za a biya a Bauchi.
Yau wato shi wannan ma yana ciki. Yanzu misali minimum wage na da aka ce wanda ake kai na 30,000.
Ai jihohi da yawa ba su iya biya, mu kaɗan ne muke iya biya.
Daga dukkanin alamu dai ana shirin a share lokaci cikin muhara mai zafi da nufin cika burin ɓangarorin aikin na ƙasar. Kuma a fadar Gwani Ajiye da ke zaman shugaban kwamitin ƙarin albashin, suna shirin komawa zuwa kimiyya da fasaha a cikin neman mafitar gaddamar da ke iya tasiri cikin makomar aikin.
Gurbi na farko, shi ma'aikaci abin baya isansa. Gurbi na biyu, shi mai fidda kuɗin, kuɗin sanda yake fito da shi ya yi baya. To ta yaya za mu haɗa wayannan gurabe guda biyu, mu matso da wannan, wannan ma ya matso, a samu wani matsayi wanda abin da zai fito ko da bai yi daɗi ga baki ɗaya ba zai zama abin murna ne.
Yaushe ake sa ran wannan abu zai fito za ku gama aikin ku?
Ya kamata dai ba nan da jimawa ba.
Abuja dai ta alƙawari na kaiwa zuwa sabon mafi ƙarancin albashin kafin watan Afrilun da ke tafi. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To yanzu dai muna Najeriya kuma kan batun da ya shafi al'amuran da suka shafi al'umma, inda babban bankin ƙasar ya nuna damuwa kan yawan kuɗaɗen da ke zagayawa a hannun jama'a da ba sa banki da yawan sai kai kashi 92 cikin 100 na kuɗaɗen da ke zama tattalin arzikin ƙasar. Labarin da ƙwararru suka bayyana illarsa a daidai lokacin da ake fuskantar hauhawar farashin kayayyaki mafi muni a tarihin ƙasar. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Karuwar yawan kuɗaɗen da ke jujjuyawa a hannun jama'a waɗanda ke a tattalin arzikin Najeriya daga naira tiriliyan 2.7 zuwa tiriliyan 3.3 da babban bankin Najeriya ya bayyana cewa a yanzu kashi 92 ne cikin 100 na waɗannan kuɗaɗe ne ba sa a bankunan ƙasar. Suna a hannun jama'a ne, inda mutane da yawa suka mayar da gidajensu tamkar bankuna. Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne.
Yawan kuɗi a hannun jama'a yana kawo hawa-hawan farashi sosai sosai a cikin tattalin arziki. Domin da zaran akwai kuɗi a hannun mutane, wannan zai je siya wancan, siya wancan, har da abin da yake da amfani da wanda bayi da amfani. Duk da wannan yawan kuɗin, yau talakawan Najeriya ba sa iya sayan abin da ya kamata su saya. Saboda haka babban bankin tarayyar Najeriya ta dubi wani abin daban da yake yawan jawo hawa-hawan farashi a matsalar tattalin arzikin Najeriya da ya fi ƙarfin wannan kuɗi da suke yawo a cikin jama'a.
Wannan hali da ake ciki ya sanya babban bankin Najeriya shiga mawuyacin hali a duk lokacin da ya yi wani yunkuri na rage yawan kuɗaɗen da ke jujjuyawa a cikin tattalin arzikin ƙasar. Tsarin da dabara ce da akan yi amfani da ita domin rage matsala ta hauhawar farashin kayayyaki a cikin kowace ƙasa. A lokutan baya dai irin wannan ya tilasta canza takardun kuɗi a cikin ƙasar, abin da bai yi tasiri ba. Malam Yushau Aliyu masani ne a fannin tattalin arzikin Najeriya na mai bayyana cewa akwai buƙatar sake lale.
Aikin da ke gaban babban banki shine na ƙarfafa su bankunan tukuna, sannan ilmantar da mutanen ƙasa akan buƙatuwan su rinka amfani da bankuna. Na uku kuma inganta tsare-tsare da harkokin ci gaban kimiyyar zamani wajen gudanar da kasuwanci da mu'amalan kuɗaɗe.
Bullo da sabbin matakai na samar da lambar da duk wanda ya yi ajiya asusun banki, wacce ke nuna yawan kuɗaɗen da aka ajiye kuma wane lokaci ne aka ajiye, wane ne ma mai ajiyar. Ya sanya mutane da yawa jan jiki daga kai kuɗaɗe a banki a Najeriya, musamman ma dai masu aikata cin hanci da rashawa, domin kaucewa idan mikiya da zai iya hango su. A Najeriya dai an sha kame na yadda jami'ai ke ajiye makudan kuɗaɗe a gidajensu, kama daga ashadda zuwa tankin ajiye ruwa ko a bizne a ƙasa. Wasu kuwa ma dai a zuba su a gidaje, a kama gidajen a rufe. Dukkanin waɗannan kuɗaɗe da aka gano a dalilin tonon silili an danganta su da kuɗaɗe ne na haramun. To sai dai ga Dr. Musa Abdullahi Aliyu, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC, ya bayyana man sabbin matakan da suke ɗauka.
To kasan shi ɗan adam ba za ka hana shi aikata abin da ya niyya ba. So ina ganin kamar matsalar ita ce akwai hanyoyin da ake yin cin hanci da rashawa waɗanda yake inda an tattoshe su watakila abin zai ragu. Ba za ka iya hana cin hanci da rashawa gaba ɗaya ba, amma hanyoyin da ake yi ake yin su.
A bayyane take a fili halin da tattalin arzikin Najeriya ke ciki ya haifar da mummunan hali a cikin ƙasar, musamman hawa farashin kayayyaki da ba a taɓa ganin irinsa ba. Duk kuwa da yawan kuɗaɗen da ke hannun jama'a suna jujjuyawa, yanayin da ya bar al'umma a hali na ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To kada dai ku shafa, kuna tare da sashen Hausa na DW tare da ni Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
To madalla. Ƙwararru da masana na ci gaba da yin gargaɗin cewa janyewar da ƙasashen Mali da Burkina Faso da kuma Nijar suka yi daga ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS zai dagula tsare-tsaren bunƙasa tattalin arzikin yankin na yammacin Afirka. Abdurrahman Hassan ya haɗa mana rahoto dangane da dogaran da wasu ƙasashen ƙungiyar suka yi domin samun abinci.
Misali, ƙasar Senegal ta dogara ne kan shigo da dabbobi da kankana daga ƙasar Mali don wadata birnin Dakar da kasuwannin da ke gewaye da ita. Har ila yau, tashar jiragen ruwa ta Dakar ta yi dogaro ne da fiye da kashi 50 cikin 100 na kayayyakin da ake shigo da su daga Mali, a cewar alƙaluman hukumar ƙididdiga na ƙasa a shekara ta 2022. To amma ɓangaren hudar tattalin arziki tsakanin Najeriya da Nijar, Abubakar Isuf Kado, wani masanin tattalin arziki daga Nijar, ya ce Najeriya za ta yi asara amma a ɓangaren gwamnati kawai, ba a ɓangaren cuɗanya ba tsakanin al'ummomin ƙasashen biyu.
To, za ta yi asara wajen aikin gwamnati, amma waɗanga masu kasuwanci irin wanga na gargajiya babu asara gare su tun da har yanzu suna hulɗa su. Komi da mu su ne muke yi alaƙan mu. Gwamnati ma ba cikin ƙa'idar da dokar gwamnati ba ake yi, cikin kashi 100 60 60 abunda su ne ka kawo taimako wurin arzikin ƙasar Nijar. Wannan kai da kawar da muka yi tsakaninmu da 'yan Najeriya. Komi namu can na muka so shi. Komi ko mota ka ta lalace an gaza ma gyara ta sai ka ce a kai ta Najeriya. Ko menene su kuma in suna son dabbobi su saye sai a ce a zo na Nijar a saye. Tsakaninmu da su ba mu iya, wani gwamnati bai iya ɗaukan wata doka ya ce hana wannan. Ya ɗauki doka amma dai da wuya su hana wannan zumunci tsakanin Nijar da Najeriya.
Idan har ba a daidaita ba tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku da kuma ƙungiyar ECOWAS, tabbas komai ta daɗe waɗannan ƙasashe sai sun canza takardar kuɗinsu su bar sefa kwata-kwata. Shin ya ƙarfin sabbin kuɗaɗen ƙasashen zai iya kasancewa a kasuwannin hada-hada na duniya? Ga dai abin da Isufu Kaɗe ke cewa.
Komi ya canza yanzu. Su waɗanga ƙasashe uku ƙasashe ne masu arziki, akwai zinariya ciki, akwai uranium, akwai lithium. Kuma kai da kanka ka san uranium yanzu ƙasashen Turai da ƙasashen Amerika suna neman shi da ruwa jallo. Saboda ya yi tsada, kuma central nuclear kinsu masu ba su wutar lantarki suna da matsala. Kuma lokacin suna ma'ala da Nijar yana zo musu da arha. Yanzu sun ga kamar abun ya kubce musu. Kamar yanzu uranium kinmu mun ka ce a saye shi da kuɗin mu wanda za mu kankira. Dole za a sayen shi. Kuma an ka saye shi, duk mai son sayan uranium ɗinmu ko wani zinariyan mu ko wani lithium ɗinmu, dole sai mu ce sai an saye shi da kuɗin mu. Kaga dole za ka nemo kuɗin mu duk inda shi. Mu kuma sai ka ga mun kankaro shi da yawa, sai ka ga bunƙasa ya yi ƙarfi. Mene ne ya yi ƙarfin yau rubul na Rasha? Ai da rubul bai da ƙarfi. Lokacin da an ka sa ma Rasha takunkumi, ta ce ma ƙasashen Turai, yanzu ban sai da muku abin ga mi take da suna mais kina da bule ɗina, ba zan sai da muku ba masarata da mi yake da suna wancan bule. Ta ce ban sai da, duk mai son saye ya saye da kuɗi na rubul. Yanzu da rubul ne suka sayan kayan.
ECOWAS dai ta ce tana ci gaba da tattauna da waɗannan ƙasashe guda uku domin hana su ficewa, saboda hakan zai iya haddasa rauni ga tattalin arziki na yankin na yammacin Afirka. Amma kafin nan waɗannan shugabanni na ƙasashen yankin Sahel na ci gaba da ɗaukar sabbin dokoki ba tare da wani fargaba ba, abin da sa ake masu kallon wani sabon yunkuri na juyin juya hali wanda ba sa jin tsoron ta kife game da irin matakan da suke ɗauka jidda alena a gaban kowace ƙasa, ko mai ƙarfinta ko mai girmanta.
Ta gaida Abdulrahman Hassan. To muhawara ta kaure a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kan yiwuwar Rasha na garin ta jibge bataliyar sojojinta da za ta ƙunshi dakaru 10,000 a birnin Barengo da ke kudancin ƙasar. Hukumomin Bangi sun ce idan har wannan bataliya ta kafa sansani a ƙasar, za ta shafe tsawon lokaci tana aikin soji a ƙasashen tsakiyar Afirka. To sai dai kafa sansanin a yankin Barengo da ke zama daular tsohon sarkin sarakunan yankin Jean Bel Bokassa na shan suka daga dangin tsohon dan mulkin kama karya na Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Muhammad Tijjani Hassan ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Shekaru 5 bayan rattaba yarjejeniyar tsaro a tsakanin Bangi da Moscow ne hukumomin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Suka bayyana a fili aniyarsu ta baiwa Rasha damar kafa sansanin soja a ƙasar, wanda zai kasance sansanin sojojin ƙasashen ƙetare na farko mafi yawan dakaru a nahiyar Afirka. Fidel Gouandjika, minista kuma mai bawa shugaba Faustin Archange Touadera shawara, ya ce ayyukan bataliyar mai kunshe da dakaru kimanin 10,000 da Rasha za ta jibge sun haɗar da kare mulkin shugaba Touadera da kuma aikin tsaro a ƙasashen yankin gabashin Afirka.
La demande émane de la République centrafricaine.
Ya ce Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ce da dama ke da yarjejeniyar tsaro da Rasha ta miƙa wa Moscow tayi na kafa wannan sansanin soja. Hakan zai ƙara wa Rashar ƙarfi a yankin gabashin Afirka domin yaƙi da masu tayar da ƙayar baya da 'yan ta'adda da kuma waɗansu shugabanni masu son kawo cikas ga gwamnatocin ƙasashen wannan yanki.
Dans la zone d'Afrique centrale.
A baya-bayan nan dai jami'an Rasha da dama, ciki har da ministan tsaron ƙasar, na kai komo a birnin Bangi, fadar gwamnatin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kuma a cewar Fidel Gouandjika, mashawarcin na shugaba Touadera, Moscow na son yin amfani da matsayin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na ƙasar da ke jagorancin shugabancin karɓa-karɓa na ƙungiyar ƙasashen gabashin Afirka wato CEMAC domin ƙara tasirinta a yankin.
La Russie est prête pour qu'on commence la construction.
Ya ce Rasha a shirye take da ta fara gina wannan sansani da zai tsugunar da sojoji 10,000 a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Kuma ba wai don aiki da ƙasar mu kaɗai ba, har ma da sauran ƙasashen yankin. Hakan wata dama ce mai mahimmanci ga Rasha wajen sa ido da kuma taimakawa wajen samar da bayanan sirri da kuma makamai cikin sauƙi ga ƙasashen yankin CEMAC.
Et en militaire dans la région de la CEMAC.
Dama dai yankin Berengo, inda ake sa ran tsugunar da sojojin Rasha, ya mallaki muhimman wurare da suka dace don kafa sansanin soja, ciki har da filin sauka da tashin jiragen sama, inda a yanzu haka sojojin haya na Bagina ke zaune. To amma sai dai Jean Serge Bokassa, yariman tsohon sarkin sarakuna Bokassa, ya ce ba za ta saɓu ba a kafa sansanin soja a wannan daula mai kunshe da ɗimbin kayan tarihi.
Les décisions qui sont prises d'ériger Berengo en base militaire.
Ya ce matakin kafa sansani wa sojojin ƙasar Rasha su 10,000 a yankin daular Berengo tsari ne da samsam ba mu yarda da shi ba. Kuma komai nisa sai mun ga bayan shirin da ma waɗanda suke ƙoƙarin aiwatar da shi.
Ce projet ne sera que la durée de vie de leur régime.
Har kawo yanzu dai babu wani martani daga ƙasashen yankin na gabashin Afirka kan wannan batu na ƙulla yarjejeniyar soja da Rasha. To amma a baya-bayan nan shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya kai wata ziyara Moscow bisa gayyatar shugaba Putin.
A gaida Muhammad Tijjani Hassan da wannan rahoto, wanda ma shine cikamakin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zango.